Gaskiya gaskiya fa gonan nan ba za a sai da ita ba.
Yaya, kai ka san menene?
A'a.
Ka ga wannan budurwan naka, tunda kuɗin nan ara mana ta yi na jinyan matan Baba Waigi. To yanzu yanda za a yi kawai a sai da gonan nan a biya ta kuɗin ta. Kaga ba na son cin mutunci da tijara.
Kin san ba ƙaramin asara ba ne.
Yaya, Ka yi haƙuri a siyar da ita kawai, ka yi haƙuri.
An sai da gona tana tsaye.
Ka yi haƙuri a biya su dai a sallame su mu huta. Ka san fa abin da ake ci, halin da ake ciki ba. Yaya, ni na ga kana ta wani fushe-fushe ne.
To ba dole in yi ba, saboda Allah da Annabi sai a jira ai. Bai kamata tun yanzu a ce a sai da gonan nan ba.
A siyar kawai tunda sun matsa a basu kuɗin su, ka yi haƙuri kawai a siyar. Baba Waigi yana nan, na gaya maka ai. Ka manta ne? A za a samu.
Haka ne. To dan Allah ki haɗu da shi.
To kai Eh.
Yanzu zan nemo mai siyan gonan nan, kina ji?
Eh, ina ji.
In aka siyar, amma ba za a siyar har masaran can ba.
Eh. To a sai
Yawwa, za dai a sai da
Eh, a sai da iya wannan?
Yawwa.
To shi waken ne a sai da shi.
Yawwa, waken kawai za a siya.
To shi ke.
Sauran kuɗin kuma ki san duk yanda zaki ki lallaɓu Baba Waigi.
Eh. Kar ka damu yaya, in dai Baba Waigi ne nawa ne fa.
Ni ko ma me yake me
Ba sa ba su kuɗin, za a anso mafiyin su ma za mu ansa.
An gama to.
Mu je kawai, mu je yaya, kar ka ji ka damu.
Yawwa.